Tun a watan Yulin da ya gabata ne hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta kaɗa kugen gangamin sanarwa tare da jan hankalin ƙananan hukumomi 102 a jihohin tarayyar Najeriya 28 dangane da yiwuwar samun ambaliyar ruwan sama a cikin garuruwansu. Hukumar ta yi amfani da wannan damar wajen kira ga mahukunta a jihohin da su ɗauki ingantattun matakan daƙile lamarin tun kafin al'amarin ya gagari kundila. Bugu da ƙari kuma, hukumar NEMA ta yi wannan gargaɗin tare da jan hankali a cikin wani rahoto da ta tattaro mai kunshe da tsare-tsaren yadda za a tunkari ambaliyar ruwa a shekarar 2020, kana da yi wa barazanar kandagarki gudun kar wankin hula ya kai jama'a dare. Hukumar ta NEMA ta ƙara da cewa akwai kimanin ƙananan hukumomi 275 a cikin jihohi 36 na ƙasar nan, haɗi da babban birnin tarayya Abuja, da suke cikin ajin rukunin da babu tabbas wajen fadawa cikin barazanar ambaliyar ruwa, yayin da sauran ƙananan hukumomi 397 suke ƙasa sosai dangane da fargabar fuskantar mamayar ruwan sama. A hannu guda kuma, daga cikin jihohin da ake sa ran za su fuskanci barazanar ambaliyar ruwan saman akwai jihohin Borno da Yobe da sauransu. A farkon damunan nan dai, idan ba ku manta ba, a jihar Yobe an samu ƙaƙƙarfar iskan da ya yi barazanar gaske tare da janyo mutuwar kimanin mutum bakwai, yayin da ƙarin mutum 45 suka samu raunuka tare da rusa gidajen jama'a sama da 700 tare da gine-ginen gwamnati bila adadin a sassan jihar Yobe daban-daban. Haka zalika kuma, ƙarin wasu ɗaruruwan gidajen jama'a ne ambaliyar ruwan ya shafa da suka haɗar da ƙananan hukumomin Yunusari, Yusufari, Gashuwa, Jakusko, Nguru, Potiskum, Fune, Fika, Tarmuwa, Busari da kuma Gaidam da dai sauransu. Da yake bayar da ba'asi kan ambaliyar ruwan, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Yobe SEMA, Dr. Muhammad Goje, ya bayyana cewa hukumar a shirye take wajen kai ɗauki a lokacin da ya dace, tare da shaida cewa suna ci gaba da bayar da cikakkiyar kulawa ga waɗanda lamarin ya ritsa da su, tare kuma da waɗanda suka jikata dalilin wannan ambaliyar ruwan sama, ta hanyar kai su asibitocin da suka dace domin samun kulawa na musamman. Haka kuma Dr. Goji ya ƙara da cewa SEMA tana aiki tukuru wajen gano adadin ɓarnar da ambaliyar ruwan tare da wannan ƙarfafan iska ya jawo domin baiwa jama'a tallafin gaggawa da suka haɗar da na abinci, magunguna da kayayyakin gine-gine. Da yake bayyana alhininsa dangane da ta'adin da ƙarfafan iskan ya yi, gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ya mika jajensa bisa faruwar ibtila'in da ya sanadiyar rasa rayukan jama'a da yanda wasu da dama suka samu raunuka tare da ɓarnata gidaje da ya janyo asarar miliyoyin nerori a jihar. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai Mamman Muhammad, gwamna Buni ya baiwa hukumar ayyukan agajin gaggawa ta jihar SEMA umarnin kula da waɗanda suka samu raunuka da binciko adadin asarar da ƙarfafan iskan ya jawo. A can jihar Borno ma bata canza zani ba, yayin da matsalar ambaliyar ruwa ta mamaye wasu unguwanni da garuruwan jama'a a jihar, lamarin da ya janyo rushewar ɗaruruwan gidajen jama'a. Wannan dai ya janyo gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya kai ziyarar gani da ido wasu unguwanni da ibtila'in ya shafa da ke ƙwaryar babban birnin jihar da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Juma'a, tare da bin lungu da saƙo da ƙafarsa. Har wala yau kuma gwamnan ya ziyarci unguwannin Dala, Bolari Tudu, Jidari Polo, Galadima Area, Old Borno tare da Bulunkutu General Area da ke cikin ƙwaryar ta Maiduguri. A hannu guda kuma, tawagar da ke takewa Zulum baya yayin wannan ziyara sun ƙunshi kwamishinan ma'aikatar muhalli, dan majalisar tarayya mai wakiltar Jere a zauren majalisar wakilai, tare da sauran 'yan kwamitin shawo kan matsalolin ambaliyar ruwa a Maiduguri da kuma Jere. A lokacin wannan ziyara, gwamnan Zulum ya umarci kwamishinan ma'aikatar muhalli da ya tabbatar an ɗauki matakan da bincike ya nuna su ne dalilin jawo wannan ambaliyar ruwa tare da aiwatar da su nan take don kawo ƙarshen matsala a babban birnin jihar ta Borno. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Adamu Abdullahi.